Matasantaka ta wuce biological boundaries, ta wuce wannan. Ni a fahimta ta, matasantaka ta fi alaƙa da zuciya, ta fi alaƙa da ruhi. Ina fatan mun gane. Saboda in ka kalli me ake kira matashi, ko wa ake kira matashi, hatta daga ɓangaren biologically, za a ga dai za a siffanta shi da ƙarfin jiki, ina fatan mun gane. Kuma ana siffanta shi da ƙarfin hali, sannan kuma ana siffanta shi da taking risk, cewa matashi yana da ɗaukar kasada. Amma fa waɗannan ɗabi'u da kuke gani da muka ambata, akwai matasan da ake ganin su a zahiri matasa, amma ba su da wannan ɗabi'u. Akwai su ko babu? Akwai su. Sannan kuma akwai waɗanda ake ganin kamar sun gama tashi daga matsayin matasa, amma kuma suna da wannan ɗabi'un. To su kuma ya za ka yi da su? Saboda haka yanzu hatta a babin lafiya, akan samu wanda yake ɗan shekara 40 ne ko 45 zuwa 50, amma a lafiyance ya fi da yawa yawan 'yan shekara 30 lafiya. Ana samu ko ba samu? To shi yanzu wannan ya za ka yi da shi? Sannan ka kalli ɗabi'ar wato ɗaukar kasada, to za ga wannan ɗabi'a ce wacce take ma da yawa a cikin matasa ma ta ɗan mutu. Saboda yawanci ɗaukar kasadar ma da ake lissafi tsakanin matasa, to gaskiya ta fi ƙarfi a wajejen laifuffuka da ƙwace-ƙwacen wayoyi. Saboda haka za ga matasa babi na laifuka da babin wato abubuwa marasa kyau, za ga sun fi ba da yin kasada a kai, amma matasa ba su fi yin kasada a kan ayyukan alkhairi ba. Wannan abu ne wanda yake za ka iya ganin sa yau da gobe. Da yawa za ka ga akwai matasan da a yanzu jira suke a ba su aiki. Akwai matasan da a yanzu jira yake a jawo shi kasuwa. Akwai matashin da yake a yanzu jira yake a jawo shi kamfani. Wannan mataccen matashi ne, kuma ba a yin lissafi da shi a irin wannan rayuwar da ake ciki a yanzu. Rayuwar da ake buƙatar kowane ɗan adam ya zama self-independent a karan kansa, ta yadda zai iya wa kansa tunani, ya gano matsalolinsa, kuma ya fara yin aiki 100% domin warware matsalolin nasa da kansa. Wanda za ga da yawa matasanmu ba su ma san inda aka dosa a wannan abubuwan ba. To, bara mu ɗan kalli abin, saboda abubuwan yana da faɗi. Matsaloli ne guda 10 na matasa a yau. Na zaɓe su, kuma nake ƙoƙarin insha Allahu Rabbi a ɗan wani lokacin da muke da shi zan ba da solution a kansu, wato problem and solution. Ba na so ya zamto na faɗi matsalar ko na faɗi cutar ba tare na faɗi mai maganin ba. Ina so in na faɗi matsalar sai kuma in ce ga mafita. Bara mu kalli rayuwa. Idan muka kalli yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake maimaita mana dare da wuni, hatta a cikin littafin sai da yake yawan ambatan dare da wuni, dare da wuni, da kuma yadda dare da wuni ɗin a zahiri suke maimaituwa, to za mu ga dare da wuni suna ɗauke da surar yadda rayuwar ɗan adam ɗin take shi a karan kansa baki ɗaya. Idan ka ɗauki wato 24 hours da za ka kira shi da kwana ɗaya, to za ka tarar da cewa yana da yankuna kamar haka. Yana da yankin safe, sannan yana da yankin rana, sannan yana da yankin yamma, sannan kuma yana da yankin me? Dare. Kuna riƙe wannan bayanin? Za ka tarar da cewa yankin dare, in ka haɗe waɗannan abubuwan, to za ka ga mu yankunan duniya mafi yawa, za ka kusan raba daidai ake yi tsakanin safe da yamma da kuma lokacin rana. Sai ga za su ɗauki kamar awa 12, kuma shi ma sai ga daren yana nema ya laƙume awa nawa? Awa 12. To ku kalli wannan kashin. Shi dare a mazauninsa na yanki cikin wuni yana nema ya siɗe awa 12, a yayin da rana da kuma safiya da yammaci aka raba musu su ma kusan awa goma sha nawa? 12. Me wannan yake nuna maka? Wannan ba lissafin dare da wuni ba ne, wannan lissafin rayuwar ɗan adam ne gaba ɗaya. Bara muku ɗan ƙaramin fassara sai ku gane me ake nufi. Yawanci lokacin safe Shine lokacin da ya fi kowane lokaci muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Ana gane Hausar? Shi ya fi kowane lokaci muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Shi yasa ma a addinance ake yawan maimaita maka muhimmancin lokacin asuba, ƙimarsa da kuma darajarsa. Kuna gane Hausar? Da kuma yadda a lokacin jikin ɗan adam yake da ƙarancin tensions da gajiya, wanda idan mutum ya sa ayyuka masu yawa a gabansa zai iya me? Zai iya yin su. Balma akwai wani littafi da na sha ba da hujja da shi a mazaunin ɗalibai su je su karanta, 5 AM Club. Littafi ne wanda ba musulmi ne suka yi shi ba, arna ne, amma sun tattaro labaran masana ƙwararru, mamallaka kamfuna da kamfanonuka da sauran mutane waɗanda suka iya sauya, suka iya kawo wani sauyi a cikin duniya. Dukkaninsu daga cikin sirrikansu shine suna tashi kafin alfijir ya keto, suna tashi kafin asuba, kafin alfijir ya keto. Idan suka tashi a wannan lokacin, sai su sanya aiki mafi muhimmanci a rayuwarsu har zuwa lokacin rana. Ina fatan mun gane. To wannan lokacin da kuke ganinsa na safiya zuwa lokacin rana, to shine kamar misalin lokacin ƙuruciya a tare da ɗan adam. Mafi yawan mutane ba sa morar lokacin asuba, mafi yawan mutane ba sa morar lokacin ƙuruciya. Ba haka ba ne ba? Da yawa kusakurai da ake samu daga gina tunanin ɗan adam yana farawa ne daga lokacin da yake me? Yake lokacin ƙuruciya. Idan ɗan adam ya tashi a lokacin da yake ƙuruciya, to yadda ka san AI, artificial intelligence, ake programming ɗinsa a koya masa abu, bai iya ba, koya masa za a yi. To haka ƙwaƙwalwar ɗan adam take a lokacin da yake yaro. Dama haka ma Allah ya ambata lokacin da aka haife shi shine la ta'lamuna shay'an. To haka yaro yake zuwa a wannan yanayin la ya'lamu shay'an, amma me zai yi? Shine yadda ka ga ake programming ɗin robot a koya masa abu, to haka shi ɗan adam sai ya zuba idanu. Duk abin da ya ga ana yi a environment ɗin nan baya buƙatar sai an koya masa ko sai an ce yayi, automatically ya iya wannan abu. Inda zai tashi ya ga iyayensa suna wasa da addini, wannan kaɗa'an an zaɓa masa me kenan? Wasa da addini. Inda zai ga iyayensa suna ƙin yin sallah kan lokaci, suna zage-zage da ashar, wannan automatically an siya masa form ɗin makaranta ashar. Ina fatan mun gane. Kuma zai mai da hankali insha Allahu rabbi ya yi gunduma-gunduma ta yadda iyayensa za su yi alfahari da shi. Ina fatan mun gane. To saboda haka, haka ɗan adam yake a wannan lokaci da yake wannan. Shi yasa idan za a yi tracking na inda matsalolin kasawar al'umma take, to dole ne a fara daga lokacin me? Ƙuruciya. Ana gane ni? Saboda a wannan lokacin duk abin da ake kira da zai iya dakatar da kai, ko duk abin da zai iya hana ka wancan ya hana ka wancan, shi a lokacin yaro bai san shi ba. Abubuwa ne guda uku. Na farko shine ilimi, yana iya hana mutum abu, to yaro bai da ilimi. Na biyu shine ƙarfin hankali da nunarsa, a wannan lokacin ba shi da wannan abin. Sai kuma amfani da azanci da ya kamata, wanda ilimi da hankali suke haɗuwa su haife shi. To shi gaba ɗaya wannan lokacin yaro bai da waɗannan makarai guda uku. Abin da kawai ya sani shine abin da ya tashi ga ana yi shi za a yi. Kun ga yadda mutane suke asarar lokacin asibahinsu duk da muhimmancinsa wajen sauya rayuwar mutane, to da yawa haka mutane suke yin asarar lokacin ƙuruciyarsu duk da muhimmancinsa wajen sauya rayuwar mutane. Mu je lokaci na gaba. Idan an gama safiya me ake shiga? Lokacin me? To shi ne inda kuke ku a yanzu. Sai ɗan kaɗan daga cikin ku wanda ba su shigo wannan ajin ba. Lokacin rana, daman Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara cewa lokacin rana lokaci ne na neman rayuwa. Ana gane Hausa ta? Lokaci ne na neman dukiya, lokaci ne na neman arziki. Kamar yadda ya ce, waja'alnan nahara ma'asha. Lokaci ne da mutum zai fita ya fafutuka. To shi yasa sai Ubangiji sai ya samar da yanayin da a zahirance ma Lokacin rana kowa yana da kazar-kazar, saboda ga rana ta mi ta kwalle, ga wadataccen vitamin D da take ba wa jikinka, to sai ka ji jikinka lokacin lafiyarsa ƙalau wasai. In ma bacci kake ji, in rana ta yi wani ma sai ka tashi, ba haka ba ne? To misalin yadda ɗan adam yake jin sa kazar-kazar, yake jin sa wasar-wasar, to shine kamar misalin lokacin da ɗan mutum yake matashi. Ku kalla da kyau ku gani, a lokacin da lokacin rana ya yi, za ka kasuwa ta fi me? Ta fi cika. Sannan kuma an fi me? Hada-hada. Sannan kuma an ɗan fi me? Caccafkewa ko? Me dalili? Saboda duk abin da zai sa kasuwar ta rayu ta ba da abin ya kankama. To haka lokacin da ɗan adam yake matashi, ya fi samun damammaki, ya fi samun lafiyar jiki, sannan kuma ya fi samun ability ya iya developing ɗin damammakin da suke gabansa. To amma ku kalla da kyau me yake faruwa. Wannan abin da ka samu na kasuwa lokacin da kake da lokacin rana, shi dai wannan abin 3,000 ne ko 4,000, shi ne za ka da shi gida a yi cefanen dare, sannan a yi cefanen me? Wato wani yana nuna maka the same process yadda masatantaka take kenan. Shine abin da ka iya nasarar gina kanka lokacin da kake matashi, abin da ka iya zama lokacin da kake matashi, burukan da ka iya cin masu lokacin da kake matashi, to waɗannan su ne guzurinka, su ne cefananka, su ne abincin darenka, su ne hadda na safiyarka na abin da za ka bar wa rayuwarka. Ina fatan kuna ganewa. Saboda haka idan matashi ya kuskuren lissafi, ya lissafa ba daidai ba, ya bari wannan lokacin matasantakar tasa ya tafi a sharholiya, to dai kawai dai mu musulmi ne, mun san inna Allaha ala kulli shay'in, amma dai kam ƙudurar sai dai ita ƙudurar. Ina fatan mun gane. Amma dai kan an wuce ka da yawa. Mu je lokacin yamma. Lokacin yamma dama mu muna cewa aka yi yamma aka yi la'asar, jiki yayi me? Wannan lokacin tsufa kenan. Ina fatan mun gane. Saboda haka lokacin tsufa shine lokacin yamma, jiki yayi me? To ba wai la'asar ɗin gari ba ce, jikinka ma yayi la'asar. Shine duk lokacin da yamma ta yi, sai ga kasuwa an fara me kenan? An fara ƙoƙarin tashi, ma'ana an ci kasuwa, yanzu kowa zai tafi ina? To kamar haka lokacin tsufa yake. Saboda haka idan tsufa ya zo, to kasuwar rayuwa ta tashi, batu ake na shiri, yaushe ne za a mutu, ko gobe ne ko an jima ne, gashi nan dai, amma dai an san dole lokaci ya zo gangara, kawai dai baka san yaushe zaka mutu ba. To kamar haka lokacin yammaci yake. To ku kalli abin da yake biyo bayan yamma, shine me? In dare ya zo me ake yi? To wannan shine mutuwa. Wannan baccin shine mutuwa. Shi yasa za ga dama islamically ana yawan kamanta bacci da me? Da mutuwa. Saboda ai suna da kamanceceniya mai yawa. Daga ciki shine a lokacin da kake bacci, ranka yana tafiya unguwa, amma ba izinin ka yake nema ba. Ina fata mun gane. Zai je ɗan wasu ayyuka, ɗan yi wasu uzure-uzurensa. Ina fatan mun gane. Idan kuma ya kammala, idan za ka ci gaba da rayuwa, sai ya dawo a ɗora daga inda me? Idan kuma ka cinye katinka, kuna gane Hausar? Sai ya tsaya inda ya tafi. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wannan misalin, ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To mu kalli yadda lokacin bacci ya fi lokacin rayuwa tsayi. Yana ɗaukar lokaci mai yawa lokacin bacci. Alal aƙalli kiyasan duk mutumin da yake yin bacci awa 8, kuma wannan damar shine a lafiyance suke faɗa. To idan yayi shekara 60 a rayuwa, akwai yiwuwar ya cinye shekara 20 a cikin bacci. Da matsala fa, na fata mun gane. Ba da matsala ba ƙarama ba. Akwai yiwuwar ka cinye me? To shekara wannan 40 ɗin fa, Duk bala'in nan da ka yi, a nan za a ɗauko a kacancala. A nan za a ɗauki kamsu salawat, a nan za a ɗauki lokacin kasuwa, ihunka na majalisa, hirarka ta an ci madara da basa, ina fatan mun gane. Duk a nan za a ciccire a tsitsince, ma'ana lokacin baccin yana ɗaukar awanni masu yawa. To ashe kenan lokacin da Alƙur'ani yake nanata maka dare da rana cewa akwai aya kai izina, ba matsala ce ta dare da rana ba, matsala ce ta lissafin rayuwarka. Allah ya tsara kuma ya yi generating ɗin prompt na lokaci da kake rayuwa, sai aka zuba fasalinsa kamar yadda kai kake ɗan adam, wanda wannan yana nuna maka cikakkiyar aya da kuma ƙudura ta Ubangiji na cewa lallai ya iya halitta kuma ya gwani a halitta. Sun Allahi lazi atqana kulla shay. Ina fatan mu gane. Mu je wannan shimfiɗa ce. Ana gane Hausar? Mu ɗan je wata gaba guda. Ya ku matasa. Ya ku matasa. Ku bani hankalinku. Zan gaya muku gaskiya guda nawa? Guda biyu. Ku ce Allahu Akbar. Wannan gaskiya tana da muhimmanci ku ji ta. Na farko shine, a rayuwa yadda take, to gaba ta fi baya yawa. Allah ya sa kun gane Hausa ta. Ai kaga wani aka rigima da shi sai ce ma gaba ta fi me? Kai baka gane me yake nufi ba ko? Ma'ana duka gaba rashin mutuncinka za ku haɗa ina? Za ku haɗa gaba. To wannan magana haka take, gaba ta fi yawa. Ma'ana abin da yake gabanka ko a duniyance ko a lahirance, to ya fi yawa akan abin da yake baya. Wannan lissafin haka yake kaɗa'an ta kowace fuska. Yau in ka ce duniya tun daga farkonta ta yi shekara biliyan kaza, to idan aka je lahira shekara tiriliyan nawa za a yi? Kaga gaba ta fi me? In yau ka yi shekara 200, ko ma ka yi shekarun Annabi Nuhu a ban ƙasa, ka yi shekara 1000, idan ka mutu shekara 1000 nawa za a yi kafin a tashi? Sannan waye zai yi shekara 1000? Za ka ɗan rayu ne ɗan wani lokaci, sai kuma ka daɗe cikin wani lokaci a kabari. To gaba ta fi me? To abin da ya kamata shine, yawanci a lokacin da kake matashi, lissafin ka kamata ya dinga kallon gaba, amma kuma sai a samu wata matsala, sai lissafin ka ya dinga kallon yanzu. Da yawa a nan matasa suke kwafsawa. Nan ba ku misali guda ɗaya, sai in gaya muku gaskiyar. Kawai yayanka ne ya ce, Hamza, ya ce kana ina, zo ka raka ni kasuwa, na ɗauke ka kasuwa ya waya, ni ma ka zo mu dinga tafiya tare. Kawai shi kenan. Saboda haka ka yi zuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, ana fatan mun gane. Kawai sai kaga an zo za a yi biki ya ɓalle gazina, ina fatan mun gane. Sai ya ce to ai shagon mu ɗaya, ni ma ya kamata in ɓalle. To ba shagon mu ɗaya ba, daga ni sai shi, ko ba shagon ku ɗaya ba? Sai ka je ka yi ƙuru-ƙuru, sai ka je ka ɓalle gazina, sai ka koma kana bin sawun mai gidanka 100%. Yadda ya dama ka hanga, kai ma sai ka koma gefe sai ka yi damu irin nami. To matsalar shi ne, kai kana lissafi ne da yanzu, kawai yanzu yanzu ka yi abin da kake so, sai ka je ka ɓata lissafinka. Saboda haka duk wata 5,000 da aka rasa a shagon nan, abin tuhuma na farko shine wa? Ok, kaga daga nan an fara samun me? Idan aka zo lissafin ƙarshen shekara aka nemi 400,500 ba a ganta ba, wane ne almuttahamul awwal? Tambaya guda a nan shine tunani kake da yanzu, me ya kamata ka yi? Shine ka yi tunani da gaba. Wannan mutumin da yake yin wannan abin a yanzu, kafin ya kai wannan mataki shekara nawa aka ɗauka? To kai me yasa ba za ka karɓi wannan shekarun ba, ka mai da hankali, ka iya sana'ar, ka fahimci abubuwan, sai ka koma ka ce za ka yi rayuwa irin yadda su yake? Inda da yawa muke kwafsa a rayuwa shine, ka gani nan, ka gan ka kai, to yadda ka san littafi haka muke, kowa akwai fejin da yake. Wani yana chapter 1, wani yana chapter 10, wani yana chapter 20, wani yana shafin farko, wani yana shafin ƙarshe. Idan ka ce za ka dinga ɗaukar rayuwarka kana gwada ta da ta wasu, to za ka halaka. Amma lissafin da za ka dinga yi shine ka dinga gwada rayuwarka da taka, sai ka kalli baya.
Kaga ana samun canji ko ba a samu. Ina fata mun gane. In ka kalli kanka 2024 da 2025, an ɗan matsa gaba, eh, an matsa gaba. To tafiya tana me? Ba ruwanka da abokinka. Saboda shi baka san a wace chapter yake ba. Dala ana gane ni? To wannan yana ga cikin abin da da yawa matasa sai suka rusa rayuwarsu. Suka dinga ɗiba kuɗaɗen da ya kamata su ba da a koya musu skills, su samu ƙwarewa, su siyi littattafai su karanta, su ci abinci mai lafiya ya ƙara musu jiki. Irin waɗannan kuɗaɗen, saboda irin wannan tunanin, sai suka dinga ba wa kamfanin wayoyi suna ta me? Sassauyawa. Kaga wancan da waya, kaga wannan waya. Wannan disan wannan kuɗin da ka ba da, 200,000, 550,000, dubu ɗari kaza, akwai abin da zai maka a rayuwarka ya inganta ta zuwa gabanka, kuma shi ya kamata ka bayar ba kai ba. Sai ka ɗauki wannan kuɗin sai ka ba da saboda kana kallon wancan, kana gwada rayuwarsa da kai. To inda rigima take shine, shi in yana tafiya ne a chaptersa, a littafinsa, to sai ka zo kai ka kife shi kuma ya tsallake. Sai ka ji kana tambaya anna haza, mu kuma sai mu ce qul huwa. Kuna gane Hausa ta? Alƙur'ani ya nuna mana cewa rayuwa tana gaba, kuma duk abin da nake yi a yanzu to sai ya zo a gaba, kuma gaban ya fi dacewa mai da hankali a kai. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, amma ga assignment za a ba ku. Kowace rai ta dubi abin da ta gabatar saboda yau? Saboda yau? Saboda me? Ashe yau ba ta da muhimmancin. Ina fata mun gane. Bai ce maka saboda yau ba, sai ya ce maka saboda gobe. Kun san me yasa aka ce saboda gobe? Bari an ba ku misali da za ku gane. Yanzu in na buɗe kanti, sai na rubuta a bayan a ƙofar shagon, sai na ce gobe ka zo bashi, ko kuma na rubuta duk wanda ya zo gobe zan bashi me? Kyauta. Ya za a yi? Wace rana ka zo ka ɗauka? Saboda haka kana zuwa ka ce yau, wato yau Allah ya kamu ka zo, in ce menene? Ka ce ai gobe za ka ba da me? To ga ta ta zo. Sai a ce mu ɗan fito shagon mu gani, kalla da kyau. Me na ce? To sai gobe za ka zo. A wannan kalmar tasa ta gobe, kwana nawa aka ɓoye? Sati nawa aka ɓoye? Wata nawa aka ɓoye? Shekara nawa aka ɓoye? To har ranar alkiyama wannan goben ba za ta zo ba. Amma za a rayu ko ba za a rayu ba? Buƙatar da kake da ita ta yau ɗin za ta zo a goben ko ba ta zo ba? Ashe kun ga kenan da Allah yake ce maka wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Ashe ba wai mas'ala ce ta wuni rana ɗaya ba. Abubuwa ne masu yawa Allah ya shigar maka a ciki. Cewa ka fa mai da hankali, yau ɗin da ka ganta Allah ya baka, ana gina ta ne domin me? Saboda goben tana da faɗi, tana da yawa, ba a san inda za ta tsaya ba. Saboda haka in ka tsaya kana kusakurai a yau, goben za ta zo kuma ka rasa me ya kamata kai. In ba ku misali da cin abinci ko? Kaga ana maganar a jikinmu duk kusakuran da muke yi wajen kula da jiki. Ka ci abinci mara lafiya, ka ci soft drinks, da kun san ni aljanin soft, an gane Hausa? Na sha ga muku illarsa ko? To shi kenan. Ka narki soft drinks yadda ka ga dama, ka kwamishi Indomie yadda kake so, ina fatan mun gane.
Kamata ka fassara menene soft.
Kayan sanyi ɗin da kuke sha, kayan lemukan nan na sanyi, da wance da wance ba kama suna, ina fatan mun gane. Amma dai kun gane ko? Kuna ta kwamusa, kuna ta kwamusa. Amma me yake faruwa? Yadda abin yake shine, shi jikinku yana ajiye maka tarihin yadda ka kula da shi ne. Jikinka yana ajiye maka bayanan yadda ka ma'amalance shi ne. Akwai ranar da za ta zo, ranar da zai fito maka da littafin ka cikakke ka duba shi. A yanzu kana matashi, Ƙwayoyin halittarka na garkuwa suna da ƙarfi, saboda haka za su iya ja da waɗannan cututtukan. Amma a lokacin da suka risina, tsufa ya zo musu, yamma ta zo, jiki ya yi me? To sai su bayyana, su ce maka, "To ga mu nan mun me, kaga goban ta me kenan." To kaga kenan ashe wannan zai nuna maka kenan in kana so ka kula da lokacin rayuwarka ko lafiyarka lokacin tsufa, ana kula da ita ne idan an tsufa ko ana kula da ita ne tun lokacin ana matashi? To wannan kamar haka rayuwar take. Duk wani tsoho da ya burge ka, duk wani dattijo da kake ganin kyan rayuwarsa, duk wani yayanka da ya rayuwarsa take burge ka, duk wani malami, duk wani hamshakin ɗan adam da ka gan shi ya wuce ka a shekaru amma abubuwansa suna burge ka, ka ji da kyau. A wannan matakin da ka gan shi yanzu yake burge ka, ba a wannan matakin ya yi aiki ya samu hakan ba. Kuna gane ni? Ya yi aiki ne tun kafin wannan me lokacin. Da lokacin ya zo sai ya same shi, he is ready. Ina fatan mun gane. To saboda haka a mazauninka na matashi sai ka zama futuristic, sai ka zama kana kallon gaba. Shine me ya kamata ka shirya wa kanka saboda gaba. Idan baka wannan lissafin, kawai kai yanzu kake so yanzu yanzu a yi abu ta ɓulle maka, to a magana ta Allah za ka sanya rayuwarka a cikin halaka mabayyaniya. Wannan ita ce gaskiya ta farko. Gaskiya ta biyu wacce zan faɗa muku shine sai kun zama realistic. Realistic shine sai kun fahimci rayuwa a yadda take, ba a yadda kuke ba. A rayuwa a yadda take, ita rayuwa yadda Allah ya tsara rayuwar nan tana da ƙa'idojinta. Wanda na shayi mun yi bayanin wannan gabar mai yawa a cikin lissar da muka gabatar, irin su lissafin da ke cikin rayuwa. Na yi magana akan laws of life, ƙa'idojin rayuwa. Haka suke, haka Allah ya shirya su, haka Allah ya gina su. Ko musulmi ne ko arni ne kai, idan ka ce za ka yi musu ganganci, za ka ga ganganci. Kuma ko arni ne ya yi aiki da su yadda ya kamata, to a duniyance zai sami yadda yake so. To a rayuwa sai kun fahimci wannan a aikace. Bari an ba ku misali. Idan ka kalli rayuwar nan tamu ta duniya gaba ɗaya, za ka ga cewa nothing is free, babu wani abu da yake kyauta. Ka taɓa yin tunanin wannan? Babu abin da yake mi kyauta. Komai sai ka biya masa kuɗinsa, komai sai ka biya masa kuɗi. Amma ku tambaya, wani abu ne a rayuwar nan ake ganin sa shine free, ƙarshe free, wanda ake ganin sa wanda ba wata wahala? Me kace? Numfashi. Kun ji kalmar da ya faɗa? Saboda ai shi ne kake fitar da shi, baka ma san kana me? Baka jin wahala, baka jin yana ma fitar ko baya fitar ne, kana bacci ko kana farke, baya ma katse ka cikin sabogin rayuwarka. Amma numfashi da muke yi ba free ba ne, sai mun biya shi. Kwarai kuwa, ai muna biya. Ya muke biya? A lokacin da ka shaƙi numfashi, wannan ya yi maka me kenan? Ya je cikin huhunka, ya baka damar ci gaba da me? Wannan kuma da ka fitar, shi kuma ya tafi da rayuwar da ya baka. Saboda haka kana yi fitar da numfashi, kana biyan numfashi. A yayin da ka shaƙa, to wannan da ka fitar, to shine price ɗin wancan da ka shaƙa. Ta haka ne rayuwarka wata rana za a waye gari ta mi kenan? Me yasa za ta ƙare? Babu iska da za ka shaƙa? Ina fata kun gane. Ai akwai ita dai the same wannan iskar da kake shaƙa, ina fatan mun gane. Nake shaƙa, kake shaƙa, kake jin ta kyauta ce. Su waɗannan da za su ɗauke ka a kafaɗa suna la ilaha illallah, wace suke shaƙa? To ya kai kai ba za ka sha. Da hancin ko ba hancin? Da hunhun ko ba hunhun? To ma'ana ka cinye ta kuɗinka. Ina fatan mun gane. Yanzu ba free ka sha ba. Daman an lissafa ne, aka lissafa, aka daddale, Aka ce to gashi. Saboda haka kai kuma kai ta lissafawa, kai ta lissafawa, kai ta lissafawa, damar lissafi yana da me? To mu ɗauki ruwa. Shi ma za ka iya ganin sa kamar free ne ko? To amma shi ma ruwan ba free ba ne ba. Idan ka je ka sha ruwa, lokacin da za ka ɗauki baki ka sha ruwa, ka gama matsala da ruwa? Sai ka je kai masa me? To wannan shine kuɗinsa kenan. Wannan shine price ɗin shan ruwa, shine sai an yi fitsari. Idan ka je ka ci abinci, lissafi ya ƙare? Ina fatan ku gane. Ai akwai inda ake biya ko? Idan ka zo ka kwanta bacci, to wannan kan ma lissafin ya fi me? Ya fiya, domin dantsa ake yi daga cikin rayuwa. Kai daga ATM yake dantsa kuɗi ko? To haka bacci yake dantsar rayuwar mutane. Ba wani abu da yake kyauta. Me wannan yake nufi? Shine duk abin da kake so, aiki za ka yi ka same shi. Kar ka tsaya wani yaudara kanka. Duk abin da kake so, aiki za ka yi ka me? Idan baka fahimci wannan ba, za ka sha wahala a rayuwar nan. Ku duba ku ga aljanna. Duk da aljanna Allah ya bayyana cewa rahamarsa ita ce take cikawa mutane su shiga aljanna. Amma a asali menene yake tushen? Aiki ne. Ina fatan mun gane. Da Allah ya ce innal ladhina amanu, sai ya ce me? Kaga sun yi aiki na imani, sun yi aiki na kyawawan ayyuka. Waɗannan yayi sai aka ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula.